Sarkin Hausawan Afirka, Dr. Adamu Labaran Doguwa, ya ba da umarni, ya amince a naɗa ka sarkin samari na Madamin Hausawa. Wannan matsayi da Allah ya baka, matsayi ne da za ka taimaki al'umma. A yi taimako, a yi taimako, a yi taimako. Allah ya kama. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya sa a gama lafiya.
Godiya yake. Godiya ran sarki. Tana maka lafiya.
Godiya yake.
Sarkin samari na Ɗan Madamin Hausawan Afirka. Duba da irin muhimmancinsa ya sa ba a garin nan muka kwana ba. Mun kwana a Daura sakamakon wani mitin da aka tattauna jiya a masarautar Daura, kuma yau ake naɗe-naɗe. A halin da muka baro, mun baro ne ba don an gama ba. Amma muka kamo hanya muka taho, saboda an san masarauta da cika alƙawari. To kamar yadda ga mun cika wannan alƙawari, ƙoƙarin mu ga cewa an fita kunyar al'umma, kai ma ka zama ɗaya daga cikin mutane masu cika alƙawari. Domin masarauta an san ta da cika alƙawari. Kuma duk wanda ka gani a cikin masarauta ba yi na ba ne, ba yin ka ba, a'a, Allah ne ya zaɓo ka.
Gaskiya ne.
A cikin miliyoyin mutane. Duk wanda ka gani kawai sai dai ya zama sila, amma Allah ne ya nuna. Ina jan hankalinka da in da kana cin abinci a bakin titi, to yanzu gaskiya ba za ka ci. Da za ka siyi fiye wata kana tafe kana shan abinka, yanzu ka zama jagoran al'umma.
Allah saka da alheri.
Da za ka iya yawo da gajeren wando da ya singiletin, yanzu sai ka shiga ta
Babu.
Da za a zo kana tafiya a bakin titi, to yanzu ka zama sai dai a kawo ma labari, ba ka ba da labari. Kana ganka a gidan mata, kana ganka a gidan caca, Kana ganka kana shaye-shaye, yanzu ka zama ɗaya daga cikin jagororin al'umma.
Gaskiya.
Wanda zai nuna ma shaida shi ne a cikin masallaci ma aka yi. Bisa al'ada dukkanin masarautu za a ga ko a masallaci ko a cikin fada, duk dai, amma da wuya ka ga an je stadium ko wani hall ana naɗa mutum. Wannan ba al'adar masarauta ba ce. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai. Allah ya kama, Allah ya taya ka riƙo, kuma a jajirce gurin taimakon al'umma da taimaka wa hukuma. Muna jan hankalin mutane akan yadda ake samun matsalar tsaro, da mutane su zama security a karan kansu. Duk inda aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, kai rahoto cikin gaggawa, akwai jami'an. Kada wani mutum ba ka san shi ba ya zo kawai sai da ya wuce wani abu ya faru ka ce, "Ai ɗazu da na gan shi." A'a, ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka kare al'ummarka da kai karan kanka. Allah ba mu ƙasar mu zaman lafiya da jihohin mu. Abin da ya fi ƙarfin mu yake ba mu tsoro, Allah kai mana maganin sa. Allah ya ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Allah kai mana albarka. Wassalamu alaikum.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna masu farin ciki da halartar wannan masarauta mai albarka. Yau ka zama sarkin samari na wannan masarauta. To kamar yadda aka yi bayani, ka yi taimako. Duk inda Allah ya ajiye Bahaushe, to arziki ya ajiye a wajen. Duk inda Bahaushe ya zaga a duniya, to sai kaga kasuwanci ya haɓaka. Ko ba shi da niyyar ya zalunci kowa ko ya ɓata da kowa, shi dai ya kafa arziki, kuma wasu su zo su ci arzikinsa, kuma gari ya kafu dalilin zaman Bahaushe a duk inda ya zauna a duniya. Mune maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka yi riƙo da halaye na kirki kamar yadda kake da su a baya, kuma ka kare martabar iyayenka da unguwarka da 'yan uwanka da masarautarka babba wannan wanda ka zama ɗaya daga cikin 'yan majalisar wannan masarauta. Allah ya maka jagora, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sanya alkhairi, ya sanya albarka a ciki. Ka yi riƙo da halayen kirki kamar yadda aka yi maka nasiha. Ka yi riƙo da halayen kirki, ka kare mutuncinka da ƙimarka da martabarka. Kare waɗannan abubuwa, to ka kare martabar wannan masarauta ne. Ba ma fatan a ce ka zo da wani abu wanda zai munana suna Ko naka, saboda ɓata sunanka to ɓata sunan masarauta ne, domin kai yanzu ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan masarauta. Don haka yi ƙoƙari, idanuwa suna kanka, za kuma su ci gaba da kasancewa a kanka. To duk motsin ka ya zama aikin alkhairi ne. Duk wani abu naka wanda mara kyau ne, tunda ɗan adam bai cika tara ba, to ka ɓoye shi. Allah ya mana afuwa, Allah ya sanya alkhairi da albarka a ciki. Muna taya ka murna.
Sarkin limamai, ga certificate ɗinku ya fito daga fadar mai martaba Sarkin Hausawan Afirka.
Yara, hoto ya hoto. Yara gaba.
Wakilan sarkin samari su fito.
Ya gama fita lokacin.
Wanda maƙocina ne kuma ina
Wannan. Amin waziri.
Sa'a.
Eh, kowa da baya. Eh, kowa da baya, muna godiya, kowa dan matsa.
Mu za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Amardin Haruna Muhammad.
Na'am.
Ni yayan Zaharaddin. Alhamdulillah, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, an yi taro lafiya, an yi abin da ake so, kuma alhamdulillah mun gode Allah, mun yi farin ciki a mazaunina na wansa. Ni ne ni shi ne mabiyina. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, an yi taro lafiya. Muna fata Allah ya taya shi riko.
Na'am.
Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah ya dafa, Allah ya taimaka.
To menene saƙonka ga shi ɗan madamin Hausawan Afirka da ya naɗa shi wannan sarauta ta sarkin samari?
Sakona na farko, muna godiya.
Na'am.
Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya taya su riko gabaki ɗayan su. Allah Ubangiji ya yi jagora, Allah ya wuce gaba.
To a matsayinka na ɗan uwan shi a sarkin samari, irin ba shi shawarwari ko gudunmawa a cikin wannan sarauta da aka yi?
Alhamdulillah, insha Allah za mu iya bakin gwargwadon mu.
Na'am.
Iya bakin gwargwadon mu ba shi shawara, duk abin da ya kamata za mu gaya masa, abin da muka san shine daidai za mu yi ƙoƙari mu ga mun nusar shi cewar ga abin da ya kamata, tunda hakki ne na jama'a ya rataya a kansa. Dole ne kuma shi duk wanda aka ce an ɗora ma hakki, to Ka yi ƙoƙari ka sauke shi. Insha Allah za mu yi daidai bakin gwargwadon mu. Muna fata kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taya mu baki ɗaya.
Me saƙonka da ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin naɗin sarauta?
Alhamdulillah, muna godiya, muna godiya. Wanda dai ya samu ya zo da wanda ma ba zo ba suka mana addu'a, mun yi murna, mun yi farin ciki. Muna kuma ƙara godewa Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Waɗanda suka samu damar zuwa, Allah mai da kowa gida lafiya. Waɗanda ba zo ba suka yi mana addu'a, alhamdulillah, mun gode, mun gode. Sabon gaisuwa da jinjina ga kowa da kowa.
Masha.